Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan 'yan kwanaki masu burjin hutu mu samu muka yi darasin su ba, to afwan, za mu fara ragowar sauran kwanakin da suka rage 15 kenan, tun da yau muna 15 ga wata, 15, kwana 15 ya rage mana. Ala miqyasil hadhi fi shu'unil maliya wal wazifa, fannin abin da ya shahi samun kuɗi da kuma fannin aiki, masu burjin hutu za su samu aiki, musamman wanda suke aiki na harkar ma'adin, wani dai abu misali wanda ake tona a ƙasa, ko kuma wani nau'in sana'a na wuta, duka za su samu haz, ma'ana za su samu rabauta bakin gwargwado cikin wannan sana'a. Sannan saufa turfa'u tijara fil wuqudi wal murakkabat wal khidmat sayyara wa sayyarat al ujra. A taƙaice za a samu ɗaukakar kasuwanci fannin direbobi da kuma wani abin naƙal, a ɗauko kaya daga can a kai can, da kuma sayyaratul ujra, motoci na haya, da kuma sauran duk wani abu da zaka kawo daga nesa ka kawo gida ka sayar da sauransu. Insha Allah za a samu fa'ida sosai. Sannan taraju ɗin Utarid daga 1 zuwa 25 kenan. Yanzu sai mu ɗauka daga 16 zuwa 25. عندما يتراجع عطارد تكون الدفعات النقدية غير متسقة، وغالبا ما تأتي مع التأخيرات أو صعوبات. Nan har zuwa 25 ga watan da muke ciki yanzu kenan, akwai jinkiri na wani kuɗi da ka aika wani guri, ko kuma wasu kuɗi da za a baka, wani nau'in abubuwa da za su shigo ma. Gaskiyar magana akwai wahala kan su shigo, kuma akwai jinkiri. Akwai buƙatar iddikar, ɗan tattali, da kuma iyakance infaq, abin da zaka ciyas ko ka kashe, ghairu daruri, in dai ba ya zama na dole ba. Qad yakunu tawasul sa'ban aidan, wani samun wasu abubuwa da kuma sabbin kuɗi su shigo zai iya zama yana da 'yar wahala. Al-mahamis sabiqati allati bada'ta, a 'yan abubuwa masu muhimmanci da ka fara a baya, bil fi'ili, a aikace, sa ta taharraku bi shaklin asra, za ta motsa da sauri-sauri, wasu takunu qadiran, za ka kasance kana da iko, ala ikmaliha, ma'ana wasu ayyuka da ka fara a can baya, daga motsin Utarid 25 abin da ya gaba za ka samu damar a ci gaba da shi. Sayabda'u al-utarid al-harakata al-mubashara fi 25 abril. Utarid zai fara motsin shi kai tsaye daga 25 ga watan Afrilu kenan. A daidai wannan lokacin wasu abubuwa da a da baya kayi ka dan dakata, zaka samu damar ci gaba da su. Fi hadal waqt, a daidai wannan lokacin abin da ya gaba, wannan abubuwan da ka fara da shi, satu'radu alaika, za ta bujuro maka, ma'ana za ta baka urud maliya, wasu kuɗaɗe za su shigo, muthira lil ihtimam, wasu wanda za ka samu muhimmanci da su, ma'ana za su amfane ka. Lidha, saboda haka ne, sayusbihu, za a wayi gari, a taktit lil mustaqbal ashal, tsarin abubuwa da za su zo a gaba har zuwa watan gaba, abubuwan za su kasance ma ashal, da ɗan sauƙi sauƙi sosai da sosai. Amma duk da haka akwai buƙatar ka kula. Sawfa tattakizul adidi min alqararat duna tafkir, zaka iya ɗaukan wasu yanke hukunci da yawa ba tare da kayi wani dogon tunani ba, wanda hakan zai iya kawo mushajarat mutakarrara, wasu maganganu marasa fa'ida wanda za a yi ma kai, shine mushajarat mutakarrara. Haula mawadi'il maliya, fannin abin da ya shahi ɓangaren kuɗi, shiga shi da fita shi kenan. Saufa tusabbibu su'ul faham, hakan zai iya kawo wannan maganganun faɗi in faɗi, wasu dai maganganu haka, wani sa in sa haka kila akan kuɗi, zai iya kawo mummunar fahimta tsakanin kai da wanda kuke wata mu'amala. Nan kuma bayanin da ya riga ya wuce ne. Fi bidayati shahr sawfa takunu ruhul manafasa aliya jiddan, kamar farko farkon wata masu burjin hutu za su ke jin kamar su wasu ne sosai. Wa turidu da'iman an tasbata annaka ala haqq, kana ƙoƙarin tabbatar da gaskiyarka da sauran wasu abubuwa. Wannan bayanai ne da suka riga suka gabata, sai mu ɗauki na gaba, wanda na gaban ku su ne rubbama taktashifu, zaka iya ankara da wani abu, ma'ana wani abu zai iya zama kwatsam, ba'adul mawahibul jadida, shashen wasu abubuwa na baiwa, wani abu wa Allah wanda da baka kirkire shi ba ko kuma baka fara irin wannan nau'in abubuwan ba, aljadida, sababbi, wata tamakkan, kuma ka tabbata, min tahwiliha, wajen aiwatar da ita, ma'ana jujjuya ta daga haka zuwa haka, ila masdari daklin idafi, wanda hakan zai iya ƙaro ma wani shigar kuɗi. Sawa'un zai iya kasancewa kasuwanci ne ko ƙirƙirar wasu abu, kowa da ya danganta da abin da zai iya aurar shi. Masu burjin hutu, ƙirƙirar wani sabon abubuwa, sabon kasuwanci, sabon business, sabon abubuwa dai, ko da maganganu ne, ko da wani aiki ne, ayyan kan mutum zai iya samun wata fikira da zai iya ƙarawa kanshi idafi, ma'ana ƙarin wani shigar kuɗi ma'ana. Abu na gaba kuma haɗuwa da sabbin mutane ne da sabbin fuskoki. Minal mumkin, hakan zai iya yiwa, an taltaqi bi ashkasin, ka haɗu da wasu irin mutane daban-daban, min dinin mukhtalifin, wanda zai iya yiwa ɗabi'un kuma ba ɗaya ba, wani ma zai haɗu da wasu wanda ba addinansu ɗaya ba, wa thaqafatin mukhtalifa, da kuma Al'ada da wayewa yanayin ku ba iri ɗaya ba ne. Aw satazhab, ko kuma wasu in hakan bai faru a kansu ba, to wasu za su iya tafiya, anta, kai da kanka kai balaguro ko ka je wani guri, bi nafsika, da kanka, fi rihlatin tawila, cikin wata tafiya mai nisa, wa muthiratil ihtimam, wanda kuma za ta iya baka fa'ida. Kenan akwai yiwuwar ɗayan biyu, ko ka haɗu da mutane daban-daban wanda ko kuma ƙila a wannan tafiyan ne wasu masu burjin hutu za su haɗu da mutane masu ƙabilu daban-daban ko kuma dai addinai daban-daban ko kuma yanayin ɗabi'arku daban-daban, amma kuma za a yi mu'amala wanda za ta kasance ba tare da an cutu ba. Sannan minal mumkin, zai iya yiwuwa hallau aqdi ijtima'atin jadida, haɗa wani meeting meeting ko taron tattaunawa ko halarta wani guri da ake tattauna akan wani abu, sawa'un zai iya kasancewa a shaksiya, abu ne na mutum da mutum a tattauna a halala wata mas'ala, awi tijariya, ko kuma ya kasance abu ne na harkar kasuwanci za a tattauna a kowa ya danganta da irin abin da zai tsinci kanshi a ciki. Sai ake baka shawara, kun hadiran, ka kasance a ankare, ma'ana ka kula sosai, minal guraba, dangane da baƙi a wannan tattaunawa ko kuma a wannan haɗuwar, alladhina tuqabiluhum, wanda zaka haɗu da su, asna'a iktimalil qamar, daidai cikar wata, ma'ana daga 24 kenan abin da ya gaba. Yaudara wattala'ib da wasa da hankali mumkina ne, wannan biyun za su iya kasancewa a cikin wannan harkar tattaunawar. Kun yaqzan, ka kasance a farke, a hankare. La takun sarihan, kada ka kasance komai aka faɗi eh ka amince ka amince, ka tsaya kai nazari. Sannan a ƙarshe sai mu ɗauki ranaku wanda suke da sa'ada da kuma wanda ba su kai su ba, shine 2, 6, 11, 15 yau kenan, duka wannan kusan sun gabata za a ce. Rana guda da ta rage ita ce 25 ga watan Afrilu, wanda a daidai wannan lokacin ne kaukabin Utarid zai fara a harka almubashara, zai motsi daga burjin Himlu kenan. Wannan lokaci yana da fa'ida dangane da masu burjai da dama, ciki har da burjin hutu. Sai ranaku wanda ba su kai waɗannan fa'ida ba wanda na zana na farko a watan Afrilu su ne 4 da 8 da 13 da 21. Nan zai iya kasancewa takaitaccen darasin, sai mun haɗu a darasi na rana-rana insha Allah, wanda ina nan ina nazarin fara shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.